بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، إن الله كان عزيزا حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, mutanen Tungan Gero da Makera da waɗanda suka zo daga wasu wurare, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan dare da kuma wannan lokaci domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a garin Makera a cikin masallacin Imam Maliki Santa a cikin wannan local gamman na Mashegu Local Gamman a cikin wannan jiha tamu Niger State, tumbin giwa mai kyawun hanyoyi. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu domin ci gaba da wannan wato Qur'ani interpretation. Muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya muna jagora ya taimake mu. Wannan gari na Tungar Gero, muna yi ma mai martaba addu'a, wato Jamilu Ibrahim, wanda kusan ina jin mun haɗo girshi. Ya kamata a ce mun ziyarci shi sarki, mun gaisa da shi, mun kuma tattauna, mun bashi girman da Allah ya bashi. Sai zamanto lokacin da aka sa hadari ya taso, kuma mun je Kwantagora a ranar. Mun dawo a cikin lokacin da ya wato ƙwararren lokaci, gari ya waye kuma ba a samu zuwa ba, aka yi wani abun nan.
Sai gashi Allah ya kaddara yau ne za mu zo, kuma yau din ma dai aka zo a ƙure kuma a makare. Yanzu ina jin 10 ta wuce. Saboda haka muna ba da haƙuri ga mutanen gari da duk wanda sanarwa ta zo ma girshi ba tare da ya sani ba, muna ba shi haƙuri. Haka Allah ya tsara abin shi, haka ya so. Muna fata Allah ya sa ya zama shine alkhairi. Muna cikin Suratun Nisa'i, kuma muna aya ta 54 muka karanta jiya, za mu tashi aya ta 55. Allah ya ce fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu, ko?
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce faminhum man amana bihi. Jiya mun karanta aya da ta yi magana akan hasada da kuma illolin da hasada take kunshe da su. To cikin waɗannan mutane da Allah ta'ala ya ce am yaksuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi, wato Yahudu da Nasara kenan. Sai Allah ya ce to daga cikin su akwai waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa minhum man sadda anhu, cikin su akwai waɗanda suka kiyarda da Annabi Muhammad, suka kiyarda da Alqur'ani, kuma suka ja daga. Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad su ne abokan faɗansu. Allah ya ce wa kafa bi jahannama sa'ira, duk wanda ya kafirce wa Allah, Allah na da inda zai sa shi ya gasa shi, kuma gashin ya ishe shi. Don haka Allah ya ce wa kafa bi jahannama sa'ira, wutar jahannama ta isa ta gasa su. Allah ya tsare mu da wutan jahannama. Sai kuma Allah ya ce
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina kafaru bi ayatina, waɗanda suka kafirce mu ayoyinmu, in ji Allah ya ce sawfa nuslihim nara, za mu shigar da su wuta. Kullama najijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqal azab. Duk sanda fatar jikinsu ta ƙone ta gama narkewa, Allah ce sai mu canza musu wata fata don su ɗanɗani azaba. Annabin Allah Annabi Muhammad ya ce fatar wanda za a wa azaba ranar tashin kiyama ta kai zira'i 500 ko 300, kaurin fatar kawai. Tsakanin kafaɗar kafiri zuwa kafaɗarsa tahiyar kwana 3 ne ga abin hawa mai sauri. Sai ka yi tafiyar kwana 3 kafin ka cimma gehen kafaɗa guda. To kaga wannan ai ba ƙaramin girma ne ba ko? Girman nan ya kai girma. Allah zai mai da mutane ɗirka-ɗirka, ɗima-ɗima, don mala'iku su ji daɗin gasa musu azaba. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah kana azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi mai hikima. Sai kuma Allah ya ce
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Allah madaukakin sarki ya ce wallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki mai kyawo, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah ce za mu shigar da su aljannar da ƙoramu ke gudana a cikinta, khalidina fiha abada, kuma za su dawwama a ciki har abada. Allah ka sa mu ne. Allah ya ce banda wannan, lahum fiha azwajun mudahhara, cikin aljannan suna da mata masu tsalki waɗanda ba su jinin al'ada, ba su haihuwa, ba su da kowane irin datti. Wani da za mu shigar da su, in ji Allah ya ce zillan zalila, dogagge inuwa da babu rana a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ya ce duk ɗan aljanna gidan da aka saka shi, gidan da aka sa ɗan aljanna, inuwar da ke ciki, iccen da ke da wato yake cikin gidan kowane ɗan aljanna Tafiyar shekara 300 ba za ka cimma iyakar iccen ba. Ba ta inda rana za ta fito ma a cikin gida, ko ina cikin inuwa kake. Allah ka shigar da mu gidan aljanna. Na'am, sai kuma Allah ya ce inna Allah ya amurukum ko?
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
To tun da wuri ya fara natsuwa, ya kamata mu dan shakata Alaramma. Allah ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana muku umarni ku mai da amana zuwa ga masu ita. Wannan aya ta sauka ne akan wani sahabin manzon Allah da ake kiransa Usman bin Talha. Wannan bawan Allah yana daga cikin manya-manyan mutane waɗanda ke kulawa da wato kaya na ci gabantar da rayuwar mutanen Makka. Wanne za a cire ciki? Na'am, ina fata za a yi haƙuri mun tsaya gyare-gyare ne. Wato wannan aya ta sauka ne game da Usman bin Talha, inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Usman bin Talha yana daga cikin manya-manyan mutane waɗanda ake ba su ainihin ajiyan kaya da kulawa da kayan baƙi da mutanen Makka suke tunƙaho da su. Wannan bawan Allah Usman bin Talha, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taho da shi da taron jama'a, tawaga guda, ɗaruruwan mutane ko in ce dubbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi nasara wurin fatawa Makka, an samu dama Makka ta koma hannun musulunci, ta koma hannun sahabban Annabi Muhammad ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi a buɗe ɗakin Ka'aba ya shiga ciki don ya yi wa Allah ibada, ya yi sallah raka'a biyu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake neman a buɗe ɗakin Ka'aba, Usman bin Talha ya ji labari, sai ya yi sauri ya hau saman ya kulle ɗakin Ka'aba, kuma ya gudu na makulli ya je ya hau sama ya yi zama ne a can. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a nemo makulli, aka yi ta nema, daga baya dai sai aka gane makulli na hannun wato Usman bin Talha. Ana zuwa aka ce manzon Allah ya ce ka ba da makulli, ya ce shi ba zai ba da ba, inda ya yadda Annabi Muhammadu annabin Allah ne, ai ba zai ba wato ba zai kulle ɗakin Ka'aba ya gudu da makulli ba, da haka shi bai yadda ma annabi ba ne ba. Lokacin da aka gaya wa Annabi Muhammadu wannan magana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Ali bin Abi Talib. Ali dan Abi Talib yana zuwa sai ya riƙe kan takobinsa ya ce Usman bin Talha ka kawo makulli ko in fille ma kai. Usman ya ga lallai Makka dai tana ƙarƙashin ikon musulmi a rana ta yau, kuma an zo da sojoji ɗimbi da mutanen Makka ba su iya yaƙi tare da su. Sannan gashi an zo an ce ya ba da makulli, in bai ba da ba an kashe shi, an kashe banza, ba abin da zai faru. Dole ya ciro makulli ya miƙa ma Aliyu yana kuka. Gaba ɗaya Banu Talha suka fashe da kuka, makulli ya fita hannunsu. Suna nan suna ta kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yasa aka buɗe mai ɗakin Ka'aba, Annabi ya shiga ciki ya yi sallah raka'a biyu. Bayan ya gama sallah ya dawo kofan Ka'aba ya kalli mutanen Makka ya ce kun san kun cutar da ni ko? Suka ce mun sani. Kun san kun yi mun kaza, kun yi mun kaza? Suka ce mun sani. Me za ku ce game da abin da kuka yi min? Suka ce mun san kai mai yafewa ne. Manzon Allah ya ce duka na yafe maku, duk wanda ya san ya cuce ni, manzon Allah ya ce na yafe mashi. Bayan Annabi ya sauko, makulli na hannun Annabi Muhammad. Kawai sai ga sako daga Allah madaukakin sarki, inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana muku umarni ku mai da amana ga hannun masu ita.
Menene ma'anar wannan magana? Usman bin Talha bai musulunta ba, kuma gare shi ne annabi ya anso makulli, kuma makullin ne Allah ya ce a maida amanar makullin nan ga hannun Banu Talha, saboda shi wannan mutumin sai da aka zauna aka yarjejeniya aka bashi makullin a bisa amana, da aka Allah ya ce a maida amana ga masu ita. Allah ya ce a maida amana ga hannun masu ita. Suwa adda amanar? Banu Talha, Usman bin Talha. Shi yasa lokacin da aka maida makullin aka danka ma wannan sahabi na Annabi Muhammad, ga wato aka danka ma wannan mutumin kai Usman bin Talha, ya kalli makullin nan, ya kalli Annabi Muhammad, ya kalli taron da aka zo da shi, sai ya ce don Allah ina da tambaya, shin ko addinin ku na musulunci haka yake, baya so a ci amanar kowa? Suka ce haka addinin mu yake, ba a cin amanar kowa. Duk wanda adda amana ko aka bashi wani abu ko an karɓa za a maida abin shi. Yanzu ka ji sako ne daga Allah, ya ce a maida maka sako, a maida maka amana da aka baka. Ya ce to ai ni amana ce nike tsammanin za a ci. Yanzu ni a matsayina in ji shi wanda ba musulmi ba, an karɓi makulli kuma an dawo min da abina, me amfani in zauna cikin kahirci tun daga addini mai amana? Kawai sai zo ya karɓi kalmar shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Me ya shigo da shi cikin addini? Gaskiyar da aka kiyaye da kuma amanar da aka maida mashi. Wato ita amana jama'a, amana in aka baka amana ko ta menene, wallahi kakka yadda ka ci amana. Kowace irin amana. Ku duba arne ne aka ba ajiyar makulli, amma Allah ya ce a maida makullinsa don amana aka bashi. Aka sake kuma aka maida amanar makullin ɗakin da duk duniya can take kallo tana sallah, aka miƙa wa arne wannan makulli. Ashe wannan in kana da hankali ka kalli wannan magana kadai ta ishe ka kasan amana ba abin wasa ba ce. Ƙarshen aya Allah ta'ala ya ce wa iza hakamtum bainan nas, in za ku yi shari'a tsakanin mutane, Allah yana muku umarni an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci, kada ku ci amana. Inna Allah na imma ya'idhukum bih, ma dalla da abin da Allah ke muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira, Allah mai ji ne mai gani. A matsayin amana, Allah madaukakin sarki lokacin da ya halicci amana sai da ya tallata ma sama, ya tallata ma ƙasa, ya tallata ma duwatsu, suna iya ɗaukan amana. Malamai suka ce tauhidi ne, kalmar shahada, kaɗai ta Allah da ibada. Haka malamai da yawa suka faɗa. Qur'ani ya ce inna aradna al-amanata ko
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ya ce inna aradna al-amanata, mun kawo amana ala samawati, mun nuna wa sama ga amana in za ta iya riƙewa, wal ard, ita ma ƙasa mun nuna mata, wal jibal, duwatsu mun nuna musu amana, fa abaina an yahmilnaha, suka ce su wallahi ba za su iya ɗaukan amana ba. Allah ya ba su yadda suke. Kalli girman sama, tarawnaha bi ghairi amadin aw bi ghairi amadin tarawnaha, ku kalli girman saman nan, amma ta ce ba ta imma amana. Duwatsu, komai girman dutse yana cikin waɗanda aka yi magana da shi. Allah ce zai ɗora mai amana ta kiyaye tauhidi da kalmar shahada, ya ce wallahi ba zai iya ba. Ƙasa ma ta ce ba zai ta iya ba, amma ɗan adam ya ce zai iya, a bashi. Kawai ya tara aradu da ka, ya ce shi zai iya, a kawo mai amana. Ku duba waɗannan, wa ashfaqana minha, amana ta yi musu nauyi. Allah ya ce wa hamala hal insan, ɗan adam ya ɗauka, innahu kana zaluman jahula. Lallai ɗan adam mai tsananin zaluncin kansa ne, mai cutar kansa ne, jahula kuma mai jahiltan al'amarin Allah madaukakin sarki ne. Allah madaukakin sarki ya gaya mana wannan magana don mu fahimci girman amana. Kada a baka amana, kowace irin amana, wallahi kar a baka amana ka ci, kar ka ɗauka kuma in ka ci amana ka ci bulus, wallahi za ta biyo ka baya komai daren daɗewa. Amana bin ka take yi, bin mutum take yi, komai daren daɗewa sai Allah ya saka, sai Allah ya ɗebe wannan amanar da mutum ya ci. Manzon Allah cikin hadisi ya ce ranar tashin kiyama duk wanda ya ci amana za a nuna mai amanar a cikin wuta, a haska mai ita ya ganta yadda ya karɓe ta a nan duniya.
Bayan an gwada mashi, Allah ya ce ita ce, ya ce ita ce, Allah ya ce to je ka ɗauko. Haka zai shiga wuta, yana surmuya cikin wutan, sai ya kai ƙasan wuta ya ɗauko amanan. In ji manzan Allah ya ce ya tattako, ya tattako, ya tattako, ya yi shekaru masu yawa, sai ya kawo bakin wuta zai fita, ya kawo dab, ya kawo duka ƙarshe, sai kafa ce ta darje ya sake sumbulawa ciki. Haka zai yi ta yi, sai ya kawo, ya kawo, sai ya darje ya fada, sai ya kawo, ya kawo, sai ya darje ya fada. Haka za a yi taimai saboda amanar da ya ci a nan duniya. Allah ka raba mu da cin amana. Shi yasa kowa, ko shago kake da shi, ka fi so ka aje mai amana. Ko kasuwanci kake, ka fi so ka yi da mai amana. Ku duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da yake Misra, Fir'auna ya yi yunƙurin ya kashe shi, sai ya gudu ya ta sama ƙasar Madayana. Da ya je sai ya cimma wasu 'yan mata suna ba da ruwa, ga jama'a suna ba dabbobi ruwa, ga wasu 'yan mata gefe sun tara dabbobinsu. An gama ba da ruwa, Annabi Musa ya zo ya ɓaɓɓake dutsen da ake rufe rijiya, ya jawo dabbobin 'yan matan nan, ya ba su ruwa fi sabilillah. Bayan ya gama ba da ruwa, sai 'yan matan suka kora dabbobi suka wuce. 'Yan matan suka je suka labarta ma babansu wannan labarin, ga abin da wani mutumin kirki ya yi musu. Ya ce ku je ku kira shi. Da aka je aka kira shi, ya zo, yana zuwa wurin baban, da ya zo sai ya kissanta mai labarin, kaji kaji abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Bayan ya gama bashi labari, 'yan matan suna tsaye, Allah ya ce qalat ihdahuma ya abati ista'jir.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Allah madaukakin sarki ya ce sai ɗaya daga cikin 'yan matan, 'yan matan nan fa da Musa ya ba ruwa ga dabbobinsu, suna tsaye wurin babansu ana wannan magana. Nan take sai ɗaya ta ce, baba, mutumin ga don Allah a ɗauke shi ɗan haya mai kulawa da dabbobinmu a wannan gida, a ɗauke shi gidanmu, don Allah a ɗauke shi aiki. Sai baban ya ce, a baƙo ya zo yau yau kawai kuma ki ce a ɗauke shi aiki? Ta ce, haba baba, inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin, wanda ya fi cancanta a ɗauke shi aiki shine mai ƙarfi kuma mai amana. Sai baban ya tambaye ta, ya kake gane wannan mutum na da amana? Ta ce, baba, abin da ya sa ni gane yana da amana, daji da ka aike ni in je in kira shi, na je kira ne a daji, daga ni sai shi, Allah shi an na uku, amma bawan Allah nan ina tafiya ina gaba gare yana bi na baya, ina gwada mai hanya, saboda kar ya kalle ni ya saba wa Allah, ya ci amanar idanunsa, ya kuma ci amanar kai, ya ci amana ta. Haka ya ce in koma baya, in ɗibi duwatsu in riƙa, duk inda ya ɓace ga hanya in jefa mashi, baya son magana ta gaba ɗaya. Kaga wannan akwai alama yana da amana. Ta ce, baba, dutsen nan da ake rufe rijiyar nan da shi, mutum 10 suke ɓaɓɓake dutsen su ba dabbobi ruwa, wallahi shi kaɗai ya ɓaɓɓake dutsen nan ya ba dabbobin mu ruwa. Wannan ya gwada mai ƙarfi ne. In ƙarfi ya gamu da amana, harka za ta tafi daidai. Ko gobe za ku zaɓi shugaba ko za ku zaɓi limami, kuka zaɓi mai ƙarfi, ga ƙarfin jiki, ga ƙarfin kuɗi, kuma ga amana, wallahi ta ku za ta yi daidai, hankalinku zai kwanta. Shi yasa yariyan ta ce a ɗauke shi aiki. Nan take shi ko ya fahimci cewa wannan kalmar da yariyan nan ta yi, to akwai alama tana son shi. Sai ya tallata mai yaran guda biyu. Yana yiwa kila mai maganan ba ita yake so ba, in ma zai aura. Yana yiwa kila ita yake so. Ya ce, kai, inni uridu an unki haka ihdabna tayi hataini ala an ta'jurani samaniya hijajin. Ina so in aurar da kai cikin yan matan nan, ka ɗauki guda ɗaya. Ina so in aurar da kai ɗaya daga cikin su, amma za ka yi min aiki, za ka yi min kwadago, za ka kula da dabbobin nan. Kun ga an karɓi shawarar yarinya ko? Za ka kula da dabbobin gidan nan shekara 8. Wannan shine sadaki, shine biyan sadakinka. Za ka yi shekara 8 kana kiwo a wannan gida. In shekara 8 ta ƙare, ka gama. In ka cika 10 don kanka, in ma ba kai 10 ba dai 8 aka ɗiba maka. Kuma ya yadda, kuma aka ɗaura aure, kuma ya zauna gidan ya riƙe matarsa, kuma ya riƙe dabbobin. Me yasa dattijon na ya riƙe shi? Saboda yana da amana. Duk wanda ke so a sa shi aiki, ƙoƙarin da yake ya gwada shi mai amana ne. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, lokacin da tsuntsun nan wanda ake kira hudu-hudu ya tafi ƙasar Saba, ya gano abin da zai gano, da ya dawo ya labarta ma Annabi Sulaiman. Aka gama dai Juya-juyen da za a yi da zuwa da komowa, a ƙarshe mutanen ƙasar Balkisa, ƙasar Saba, suka dawo suka ce za su musulunta. Shugaban ta taso ta kwaso tawaga, aka kamo hanya za a zo wurin Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya kalli, to yanzu cikin jawabinsa fa ya ce walaha arshun azim, tana da wani babban gado, Annabi Suleiman bai da irin shi. Yaya za a yi a kawo gadon nan a nan? Kai, sai Annabi Suleiman ya tara aljanu, ya tara mutane, ya tara tsuntsaye da dabbobi, ya ce ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Wane ne zai je ƙasar Saba ya tallabo min gadon matan nan ya kawo min shi nan kafin su musulunta? Allah subhanahu wataala ya ce qala ifritu min aljinni ko?
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Lokacin da Suleiman ya nemi wa zai je ya ɗauko gadon, sai dai wani aljani ya miƙe tsaye, ana kiran shi Ifritu. Allah ya ce qala ifritu min aljinni, sai ya miƙe tsaye ya ce sarki ranka ya daɗe, zan iya zuwa ƙasar Saba in tallabo gadon Balkisa in kawo gabanka, kafin ka tashi daga kujerarka ka shiga gida ka fito, na je ƙasar na dawo. Wane mutum? Aljani kenan. Wai kafin Suleiman ya tashi daga kan kujera tai ya shiga kofan gida, ga gidan ga kujera, falon fada ne ba, ya shiga ciki ya fito, ya je ƙasar ya ɗauko gadon ya dawo. Kuma sai wata magana ya ce wa inni, ni game da wannan gadon, qawiyyun amin, ko alaihi la qawiyyun amin, ina da ƙarfi da zan riƙe gadon, ba inda zan yashe shi, zan kawo shi yadda yake, kuma amintacce nake, ba zan cire komai ba. Abin da yasa ni kawo wannan maganan, kalmar aminci, amintacce nake, ai ba a zarge shi ba ko? Amma kun ga cewa ya amintacce ne, shi kai ne yana nuna amintacce ne don a yarda da shi. Yasa dukkanin annabawan Allah in ka bibi waɗanda ke cikin Qur'ani, kowanne sai ka ji ya ce inni lakum rasulun aminun, ni manzo nake mai aminci, ba na cin amanar ku, ba na cin amanar ku. Ita amana, duk wanda aka ba ita, ko ta 'ya'yanka ce, ko ta matanka ce, ko ta talakawanka ne, ko ta mamunka ne, har liman yana cin amanar mamu, har liman. Cin amana ko ina yana iya shiga, sai dai baka iya gane wannan amana ne in baka sani ba. Ta wace huska liman ke cin amanan mamu? Sallan azahar ce, ya zo zai ba da sallah, an yi kabbara, an yi ikama, ga zafin rana, kwano ya ɗau zahi, garin ba wuta, ba fanka, ba AC a cikin masallaci, kowa na nan ya yi tsaye ana jira. Ya kabarta sallah, ya karanta Fatiha, ya karanta Suratul Rahman, Suratul Rahman a sallan azahar. Ka yi tsayi sai ka gaji, sai kafarka ta fara makarkata. Wata rana mun tafi Sakkwato samina. Bayan an gama samina za a wace, irin alalamomin ga masu zafin kai, an wace fa, ana shugaba Balalau yana magana a tashi da wuri, kuma kada a yi gudu sosai saboda hanya ta lalace kuma akwai miyagu a hanya. Bawan Allah nan mun zo sallar isha'i ne, zai musu sallar isha'i, raka'a biyu fa zai yi. Mu mun ɗauka tun da shi ma matafiyi ne zai gaggauta a samu a gama. Wallahi da ya fara sharta ta Qur'ani ko ya fara sharta towa, mun fara sallah baya da muka iya ja ɗaya yake, muna ganin yanzu zai duka, yanzu zai duka, kai zai ya kai aya sai ka ji ya dan nisawa kamar ya sauka, sai ya sake ɗagawa. Ya yi raka ɗaya. Duk wanda ka kalli huska ta yi abusan kam ɗarira, kowa rai da ya ɓace. Ya tashi ga raka'a ta biyu, ya kawo raka'a ta biyu, ya zauna, ya yi tafiya yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai wani bawan Allah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wallahi ka cuce mu, Allah ya isan mana. Akwai cin amana wurin sallah ko babu? Manzon Allah ya zo yana ba da sallah, yana cikin sallah sai ɗai ya ji wani yaro yana kuka. Manzon Allah ya gaggauta sallah, ya yi sauri ya gama. Yana gamawa sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulallah, mun ga ka gaggauta sallan nan da sauri ka gama, me yasa ka gaggauta? Yace saboda na ji yaro na kuka, kuma ni riƙe uwa ta don ni ne limami, don haka yasa ni gaggauta in sallame shi don uwa ta kama shi. In ka riƙe doguwar sura kai ta shartatowa, ka ci amana yaron na ko baka ci amana ta ba? Cin amana ko ina yana shigowa. Kiran sallah ne kai na farko, Kiran sallan farko, madadin ka aje speaker, ka ƙyale masu bacci su yi, ka ƙyale masu tasbihi su yi, masu karatun Qur'ani su yi, kai ka kawo kasa kasa yayi ta hayaniya, kai ko kana can ka kwanta kana kwana. Wani na can na subhanallahi, baki na hadewa da ƙasar din. Don Allah baka cuce shi ba? Ka zalunce shi, kuma sai ka biya haƙƙin shi ran tashin kiyama, baka taimaki kowa ba. Allah ya sa kun gane karatun. Cin amana a gidan aure, ka auro mata, kana zaune tare da ita, ana tauna ƙulla, a buga nan, a kamo nan, a samu ɗan abin da aka ci, a samo nan, a kamo nan, a samu ɗan abin da aka ci, ana nan ana ƙoƙari. Shikenan sai ɗaya ka tashi ka noma wake. Ka yi noman wake ka samu buhu 5. Nawa nawa buhun wake? A ce 55,000 5, 60,000. Sai dai ka kwashe ka je ka sai su ka auro wata. Wagga da annan fa ana tauna ƙulla, ɗakin ta ruwa yake yi, ɗakin ta babu ledar ƙasa, ɗakin ta siminti ya lalace, baka taba sai mata zane ba, kuma ka samu kuɗi yanzu baka gyara wannan ba, kuma ka auro wata ka kawo. Yaya za a yi amanar wagga ta bari ka aje wani abu? Wallahi ba ka ajewa. Wallahi amanar da ka ci ba za ta bari ka zauna lafiya ba. Kuma wannan ita ce ɗabi'ar mu, ɗabi'ar mu ce. Ba a gyara baya ba, ba a gyara farko ba, sai a auro ta biyu, ita ma da ta shekara ɗaya sai ta sake shiga cikin wannan bala'i. In ya koma noma wake ya samu buhu 10, shikenan sai ya sassuwa kuma ya ƙara auro wata, kuma ya ƙara caɓawa. Waɗanda suna cikin wahala, ba abinci isasshe, ba kula da lafiya, ba kula da yara, illa iyaka bunsuru na iya ɗirka mata ciki ta haihu, shikenan ya ta ta ba abin da ya dame shi. Wallahi dole a samu matsala, wallahi dole a samu matsala. Duk inda aka ci amana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya ci amanar wani, amanan nan za ta ɗaga ta shiga cikin giragizai tana yawo. Allah yana cewa na rantse da girma na, na rantse da buwaya na, sai na saka ma komai daren dadewa. Duk wanda aka ci amana, kar ka ɗauka kana cin amanar mutane kana dariya kana ganin kayi nasara kayi wayo. Wallahi ka cuci kanka, don wallahi sai ya dawo ma komai daren dadewa, komai daren dadewa wannan cin amana sai ya dawo kanka. Ai abun lura ne ga 'yan Najeriya su kalli 'yan siyasa mana. Mutum zai yi shekara 8 yana kan kujera, ya tara kuɗi, ya gina gidaje, ya sai motoci, ya yi zina da wadda yake so yi zina da ita, ya hau motar da yake so ya hau. Da ya sauka ya koma wasu shekara 8, wallahi sai ka tausaya mashi, komai ya ƙare. An ba shi kuɗi ya gyara hanya, ya canye. An ba shi kuɗi ya gyara asibiti, ya canye. An ba shi kuɗi ya gyara makarantun ne, ya canye. An ba shi kuɗi ya taimaki talakawa, ya canye. Kwalbati da ke zuban ruwa yana rushe gidan talakawa, an ba shi an ce ya gyara, ya canye. Ya je ya yi ƙarya da sunan talakawa, an ba shi kuɗin kuma ya canye. Yaya za ka aje Allah ya sa albarka? Allah bai tsoronka, Allah ka ji. Sai yasa kuke ganin kowanne da zaran yana waga kujera, to in ya ga tenuwa ce ta ƙare, ƙoƙari ya kai tara kuɗi ya nemi wata kujera, don in ya san ya sauka ƙarewa za su yi. Da haka ya yi so ya ta haka ya ta tafiya daga gwamna, sanata, sai ya zama mai in ya ƙara gaba ya ce shugaban ƙasa yake nema, saboda sun san irin abin da suka ci ma kansu. Shi yasa wallahi kar ka ci amana, kar ka yadda ka ci amanar kowa. Abinda Allah ya baka ka roki Allah ya sa maka albarka. Ranan da Allah ya gama halitta, bayan Allah ya kammala halittar ɗiyan Adamu gaba ɗaya, ya halicci duk abin da zai halitta, da ya halicci amana, da annabi zai, da Allah zai kawo ta duniya, sai da ta koka mashi, sai da ta koka wa Allah, ta nuna wa Allah madaukakin sarki da ita da zumunta. Kun ga abubuwan nan guda biyu, zumunta da amana, wallahi in ka taba sai sun taba ka, Allah bai ƙyale ka. Shi yasa har ranar tashin alkiyama, har ranar tashin kiyama sai an gwada ma darajar amana. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce za a taru mutane, za a tara su daga na farko har na ƙarshe. Bayan an tara kowa yana wurin, kar ka ɗauka wani da wani ba su nan, suna nan. Kar ka ɗauka ban da wani, shi ma yana wurin. Kar ka ɗauka ban da annabawa, su ma suna wurin. Kar ka ɗauka ban da mala'iku, su ma suna wurin. Kai har da Allah sai ya taho wurin fa. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah ya zo, mala'iku sun yi sahu sahu, taro ne, kowa yana wurin. Kowa, ba wanda zai ce ina representing din wani, ina wakiltan wani. A'a, kai sai ka taho, dole sai na tai, ni ma sai na je. Alarama ma yana wurin.
Sai an shekara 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 40,000, 40,000 years kana tsaye waje guda. Shekara 40,000. Kuma kar ka ɗauka shekara ce fififi, irin shekarun duniya. Shekara 40,000 kana tsaye waje guda. Allah zai wani kira na ban mamaki, ya ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku mutane da aljanu, in istadatum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu. Duk wanda adda wurin boyewa sama ko ƙasa, an ba shi dama ya je ya ɓoye. Ƙasan nan an naɗe ta, an shife da wata sabuwa, sama an kawo ta kusa, an ɗauke rana, an ɗauke wata. Rana da kuke gani ta fi duniya girma so 1,800,000. Ranar da kuke gani. Amma kun san wani abu? Wallahi makamashi ce cikin wutar jahannama, cikin wuta za a kai ta ta yi aiki bayan ta gama wannan aiki na duniya. Haka nan wata shi ma cikin wuta za a kai shi ya aiki bayan ya gama aikin da ya na duniya. Allah ya ce iza shamsu kuwirat wa iza nujumun kadarat. Ba ranan, ba tauraron, ba wata, sama ta koma empty. Za a kawo rana kusa da kan mutane ta tsaya tana gasa mutum, kana jin kwakwalwar dan uwanka na ta farfasa saboda bala'i. Kuma haka za ka tsaya shekara 40,000, shekara 40,000 kana nan tsaye. Tsayuwa ta yi tsayuwa, mutane sun gasu, an ci bone, an ci wuya, kowa ya ji a jiki dai, kowa ya ji a jikin shi, ko kowa bai ji a jiki ne ba? Kowa ya ji a jikin shi. A daidai lokacin sai dai wasu mutane su ware su je su samu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, su ce Annabi Adam, muna so ka roƙa muna Allah a yi hisabi, kowa ya san matsayi nai, wahala ta yi wahala. Annabi Adamu ya ce Allah ya hushin da bai taɓa yi ba, don haka ba ni da magana da zan gaya wa Allah, ni ma ta kaina nake, don an hana ni cin icce a cikin gidan aljanna kuma na ci. Ku je wurin wani. Sai a kwasa ti a zo a samu Annabi Nuhu alaihi salam, a karanta mu Annabi Nuhu, muna so ka roƙi Allah a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ni ma ina da laifi a wajen Allah, na yi addu'a an yi ruwan dufana, kowa ya mutu, ba ni da magana da zan gaya wa Allah a wannan rana. Ku je wurin Ibrahim. A kwasa a zo wurin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ana zuwa a gaya wa Annabi Ibrahim. In an zo an gaya wa Ibrahim, ya ce a'a, ni ma ba ni da abin da zan cewa, na yi ƙarya so uku a duniya, rayuwata ta duniya na yi ƙarya uku, ƙarya uku. Don Allah yau na ƙarya nawa kai? Shi tsawon rayuwa ta ƙarya uku ya, kuma kowace ƙaryar tana nan cikin Ƙur'ani, ko kai kana iya kare shi. Amma tsoron yake kada Allah ya tuhumce shi akan waɗannan ƙaryayyakin. Ya ce ku je wurin wani. A kwasa a zo wurin Annabi Musa. Ana zuwa a gaya wa Musa, Musa ya ce ai ni ma ba zan iya wa Allah magana ba, saboda an kira ni rabon haɗa, na zo rabon haɗa na kashe mutum. Mutumin nan ina tsoro kada Allah ya tuhumce ni ga jinin wannan bawan Allah. Ku duba, mutum guda ya kashe kuma annabin Allah ne. Kuma lokacin da ya kashe shi ya ce rabbi gifirli fa gafara Allah, ya ce Allah gafarta min, Allah ya ce an yahe ma. Amma yanzu haka mutum zai riƙe bindiga ya buɗe wa mutane wuta ya kashe su, babu abin da ya dame shi, baya tunanin komai, baya tunanin gamuwa da Allah. Shi kai ne rayuwa ta bata da tabbas, yanzu ne ko an jima. Allah ka yafe mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Annabi Musa ya ce ku je wurin Annabi Isa. A kwasa a zo a samu Annabi Isa alaihi salam, a karanta mu Annabi Isa. Annabi Isa ya ce ni na fi kowa matsala, don ni bauta min akai. Ba ce Annabi Isa Allah ba ne ba, ba ce mahaifiya ta Allah ba ce. Saboda haka ya sai ya ce shi ya fi kowa laifi. Sai Allah ya tsaye da shi ya ce a anta qulta lin nasi ittakazuni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne kace mutane su riƙe ka da kai da mamanka ku ne Allah? Ya ce Allah ina faɗi ka sani, wallahi ban faɗi ba. To kaga ƙoƙarin kare kai ne yake yi ko? To da an gaya mai wannan sai ya ce wuri guda za ku je ku yi nasara, ku je wurin Annabi Muhammad. Wane mutum? Bahaushe ya ce babban goro sai magogin ƙarhe. A zo gaban Annabi Muhammad a karanta mai ga matsala, manzon Allah ya ce sai in miƙe tsaye.
In ce ana laha, lallai yau kan sai ni. Yau kan awa Allah magana wagga rana ta yau, wallahi sai dai ni kadai. Manzon Allah ya ce ina miƙewa tsaye, sai a kawo amana, a kawo zumunta, su ne 'yan rakiya da za su raka manzon Allah zuwa wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan kada ya isa ka gane girman darajar da Allah ya baiwa amana. Yana yiwa ka ce ina su Ibrahim, a ce ma an je wajen shi, shi ma ya kori mutane. Ka ce to Nuhu, a ce baka ji an ce shi ma ya kori mutane ba. Adamu, ka ce baka ji an ce ya kori mutane ba. Baka ji Musa ya kori mutane ba. Baka ji Isa, ba su ne ulul azami ba. Yana yiwa ka ce to ina sahabbai, a ce Abubakar na nan hilin nan shiru, Umar na nan wurin, Usman yana nan wurin, kowa shiru. La tasma'u illa hamsa, baka jin komai sai da takin kasa in mata ya ce zaka ji cip lip, ko tari ba mai yi. Nan ne kake cewa to wallahi ba wanda ya isa. Can kana ganin mala'ika guda sai ya haɗa mutum miliyan 500 ya jinke su hannu guda. Ba ya kana jin ƙarfi gare ka ba, kai ɗan dambe ne ko? To ga masu maganin ka yanzu, sai a yi maganin ka, a magance ka yadda ake so a yi maka, ka yi ligib ka nina, ka koma kana neman gudumawa da agaji. Allah sarkin aiki. Duk wani wanda ya kafircewa Allah, Allah na da maganin shi. Qur'ani, cikin Qur'ani Allah yake cewa inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman za gussatin wa azaban alima. Muna da abun ɗauri, muna da wutar gasa mutum, muna da abincin da in mun baka zai shaƙe ma wuya, ya tajarra'uhu wala yakadu yasiguhu. Ka haɗe abinci ya tsaya ma ga wuya, kuma abincin na ci da wuta. Kayan aiki sai Allah. Ka hada bai wucewa, ka amayo bai hita, haka za ka zauna da shi. Sun mala ya mutu fiha, ba mutuwa ba rayuwa mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan an yi wannan sai a gitta siraɗi daga filin kiyama, sai a gitta siraɗi har ƙarshe. Ƙarshen siraɗi can ne aljanna take, kowa sai ya bi wurin. Kuma in ka bi, zare ne za a hau, zare ne. Zaren manzon Allah ce bai wuce girman gashin giran idon mutum ba, kuma akan gada, akan rame yake. Ramen nan in ka kucce ka hwada ciki sai ka shekara 700 kafin ka kai ƙasa. Akwai matsala ko babu? Manzon Allah ya ce an sake wani dutse bakin ƙofar wata jahannama shekara 70 yana surmaya kafin ya je ƙasa. Shekara 70. Ka kuskura ka taka ba daidai ba, akwai matsala. To can farkon shigowa in an zo hawan wannan zaren, jama'a za su zo ruguguwa. Zaren da bai wuce gidan ido ba, sama ga mutum biliyan 100 su taho hawa ne lokaci ɗaya. Kai kasan saura dubu ta sun kai. Wallahi jin kaga rududududu gangara ɗaya aka ta ana wucewa. Masu hawan yan kaɗan ne ga sun suna wucewa. Yanzu Allah ya ce wani zai wuce kamar walƙiya kyal ya kai tsallake shi. Allah ya samu ne. Amma dai mutanen Tangagero, mutanen Makera su daga kuko a to wai na ga su a babban gari ya yi garin ku girma. Annabi ya ce wani kaman kiftawa ido ya tsallake, wani kaman iska, wani kaman gudun doki, wani kaman yadda kafa ka gudu, wani kuma tahiya yake, wani kuma in ya taka sai ya yi lu lu lu. In ka hwada bone taka walla ga mutane nan bayan ka kewaye shi yanka na wucewa. Sannan ya samu ya ɗauko kafa guda, yana tsoro, yana tsoro, yana makarkata, ya samu ya kai guda gaba ya aje, tana yana lilo da shi, ya sake ɗan ƙarasa gaba. Manzan Allah ya ce wani shi ko kwance yake yana jan ciki bisa ga wannan zaren. Fa makadushin najin wa mukardashin, wani kafin ya kai tsallake duk an yage shi ko ina, ko ina an yage shi. Abinda zai yage shi kalalib, akwai kugiyoyi daga cikin wuta, haka kugiya zai fito, zaren kugiyar na manne a jikinka, kana jin yana yin sama. Sai ka ji ya ce Allah ya ce duk wanda ka wasa da yan uwa da zumunci bai sadar da zumunci, yi kasa da shi. Sai ka ji ya baka pet ya yage wannan gehen. Sai dai ka ji wani ya biyo kuma su. Allah ya ce duk ɗan da ya ci mutuncin babana ya yi ƙasa da shi. Sai ka ji kes ya yage wannan gehen. Kafin ka kai tsallake duk an yage wani, amma dai ya tsallake. Ai an sha ko? Allah ka tsallakar da mu.
To can da kuke ji, in Bahaushe ya ga wani abu ka ji daɗi zai ce Allah kai mu hagen barka. To can ne hagen barka din. Da ka tsallaka ga ruwa sai a ce to ka je ka yi wanka. Da ka yi wanka sai ka zama ɗan saurayi kyakkyawa, ka warke baka da matsala, sai a ba kayan aljanna ka sa. Allah ka sa mu cikin aljanna. Ma wallahi in ka ci amanar wani, ina faɗa ma gaggauta ba shi kaya ne daga nan duniya. Wallahi ba shi kaya ne, akwai matsala. Amanan nan da kuke gani, kafin Allah ya saukar da Qur'ani ita aka fara saukarwa. Ya tabbata a cikin hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisin Huzaifa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato innal amanata nazala fi jazr qulubir rijal. Allah ya saukar da amana tsakiyar zukatan mutane. Amana Allah ya saukar da ita tsakiyar zukatan mutane. Summa nazala alquran, sa'an nan aka saukar da alqur'ani. Da amana da qur'ani kenan wa fara sauka. Kun ga amana Allah ya fara kawowa ko? Allah ya ce fa alimu min alquran. Annabi ya ce mutane suka koyi qur'ani, wa alimu min sunna, suka koyi sunna. Summa haddasana an rafa'il amana. Huzaifa ya ce manzon Allah ya gaya mana za a ɗauke amana, za a ɗauke amana. Yanamu rajulu naumatan, mutum sai kwanta yayi bacci, fa tuqbalu al-amanata min qalbihi, sai a cire amana cikin zuciya ta yi, a cire amana cikin zuciyarsa. Fa yazallu asruha misl waqt, sai ya zama alamar inda aka ɗauke amana, wato sai ya bi ɗan tambari. Summa yanamu naumatan, sai ya sake yi bacci, fa tuqbalu al-amanata min qalbihi, a sake ɗauke amana daga zuciyarsa. Fa yazallu asruha misl al-majal, sai ya zama wato inda amana ta zauna kamar misalin kumburi, kamar misalin kumburi da mutum ya taka wuta wurin na sai ya dan bororo, dan alamar zai ban mai kenan. Za a gan shi ya dan kumbura amma babu komi ciki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wata tsakuwa sai ya murza ta, ya ce mutane za su waye gari, kun ga ƙasar da ke ga wannan tsakuwa? Eh. Kun ga na murje yanzu ba komi, ta koma empty? Eh. Annabi ya ce jama'a za su waye gari suna ci gaba da kasuwanci da mu'amala a rayuwarsu, babu mai amana a cikinsu. Ya ce sai mutane sun koma, sai ka ji an ce gidan suwa ne akwai mai amana. Taron ka ga kunan zazzaune, sai ka ji an ce gidan suwa ne akwai mutum mai amana, mutumin nan akwai amana gare. Ai an cimma lokacin. Mutum nawa za a ba ajiyan dukiya bai canye ba? Mutum nawa ne? Amma in aka ba wani bai ci ba, in aka zo magana sai ka ji an ce kai wani fa akwai amana gare, kuɗin masallaci da kuɗin marayu da kuɗin kaza duk hannu na suke, bai taɓa cin ko naira guda ba. An yarda da shi ko ba a yarda da shi ba? To taron sauran mutane me yasa ba a ba su ajiya ba? Kenan ba a yarda da su ba. Amana ta hita ko ba ta hita ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a kai lokacin za a ga mutum gudan ɗirke ke ƙato, amma wallahi babu imani cikin zuciya ta ko kwatankwacin ƙwaron azzarra, ko ƙwaron azzarra babu imani. Imani ya gudu, imani ya gudu. Ubangiji ka saka amana cikin zukatanmu. Allah ka ba mu ikon riƙe amana da ka ba mu. Mafi girman amana, mafi girman amana in ji Annabi Muhammad, ya ce mutumin da zai zauna da matarsa, ya biya buƙatarsa da matar, ya kwanta da ita, kuma ya zo yana faɗin abin da sun kai da daddare a cikin mutane, Annabi ya ce ya ci amanarta. Ita ce mafi girman amana da za a yi shari'a kan mutane na tashin kiyama. Magana in kana yi da wani, manzon Allah ya ce in kana magana da wani kaga ya waiwaya, Annabi ya ce kakka faɗi maganar nan, in ka faɗi ka ci amana ta. Saboda yanzu siri ne, alama waiwaya alama baya son kowa ya jiya. In ka kalli waɗannan hadisan da ƴan uwansu, wallahi sai ka ɗauka kusan ba mu da amana gaba ɗaya. Annabin Allah ya ce almu'minu man aminahu nasu ala amwalihim wa anfusihim. Mumini kam shine waɗanda mutane, wanda mutane sun ka amince ma da rayuwarsu da dukiyarsu, sun yadda su ba shi ajiyar rayuwarsu, sun yadda su ba shi ajiyar dukiyarsu. Yaya ake ba da ajiyar rayuwa? Mun yadda kai ne shugabanmu, kai ne sarki, ko kai ne gwamna, ko kai ne ciyaman, mun zaɓe ka, mun baka komi da komi. To da kaga wani motsi ya taso wanda za a cutar da talakawa, ka yunkura, ka yi iyaka ƙoƙarin ka ka kashe wannan ƙofar kar a cutar da su. Ba shine amana da an ka baka ba? Yanzu ku duba yadda muke rayuwa a ƙasar nan. Kashe mutane ake yi, a tare hanya a kashe mutane, a tare hanya a sama mota wuta da mutane ciki, sun tana ci suna ihu har su mutu.
Ɗazu ban san ko wani ku ya ga wani postin da aka yi na wani labari da Malam Abubakar Giro ya basuwa ba. Mutane ne a gari, mata sun taru suna buki. An taru ana buki, an haihu. Mutanen ga suka zo suka ce, "Ina mai haihuwa?" Ta ce, "Gani." Suka ce, "A kawo jariri." An ka kawo jariri, suka ce a kada shi cikin tukunyar da ake dahuwar miyar da za a ba da abinci. Duk wadda ta motsa tana zuwa lahira yanzu. Aka kada jariri cikin tukunya, butsul butsul butsul, har ya mutu. Aka yi ta sa wuta har ya nina. An ka ce a ɗebo shinkafa, a ɗebo naman jariri a ba kowa. Najeriya aka yi wannan wanga abu, jama'a. Masallaci a tara mata a yi zina da su, bayan an gama zina a zuba musu ruwan batur ga farjinsu. Duka a Najeriya ake yin wannan. Shugabannin nan, ka saurari rediyo, babban abin da a gabansu shine yaushe za a yi zaɓe, yaya za a yi a zaɓe su. Wannan magana taku ba ita a gabansu ba. Amma ka je kudu, wallahi aka taɓa mutum guda za ka ji kaman duniya za ta tashi. Ending SARS da aka yi, ba mutum guda ne aka kashe ba? Mutum guda ne aka yi aka kashe ba, amma suka ce dole sai an dakatar da SARS, kuma aka ce an yadda, aka soke, an dakatar. Daidai lokacin da muku ɗaruruwan mutane ake kashewa. Ba mu da gata sai Allah. Kuma mun koma mu muke cin amana kanmu da kanmu. In an baka amana ka ci, in an baka shago tsaro, ƙoƙarin ka kai mai shagon kuɗi. In an baka mota ka ja, ƙoƙarin ka kai mai motar kuɗi. Ko ina gaba ɗaya mun tattare. Wallahi wannan ba zai bari mu zauna lafiya ba. Saboda ya ku ƴan uwa, ku lura da wannan ayar. Mai waƙa yana cewa, "La tazlimanna iza ma kunta muqtadiran, fazulmu akhiruhu yatika bin nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa ainullahi lam tanimi." Yace, "La tazlimanna," kakkai zalunci, "iza ma kunta muqtadiran," in dai kana iyawa. In dai ba ya zama babu wanda ka iya ba, to kakkai zalunci. Sai ya ce saboda me? "Fazulmu akhiruhu yatika bin nadami," zalunci dawo maka ya kai komai daren dadewa, sai Allah ya saka wanda ka zalunta. Yace "Tanamu ainaka," kai kana can kwance kana hansari kana bacci, ka yi zalunci kana ganin ka ci bulus. Wanda ka zalunta shi ko ya ce Allah ya isa, shi ko Allah bai kwana bai an gaje sai ya rama. To kaga ina amfanin kwananka? Kaga bai yi amfani ba. Saboda haka kowa ya ɗauke hannunsa daga zalunci. Shi yasa Allah ya ce cikin ayan nan, "Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah na muku umarni ku mai da amana ga masu ita. "Wa iza hakamtum bainan nasi," in za ku yi shari'a tsakanin mutane, "an tahkumu bil adli," ku yi shari'a da adalci, kakkaci amana kowa. Mai gaskiya ba shi gaskiya ce dai, wanda ba shi da gaskiya faɗa mai baka da gaskiya, magana ta ƙare. "Inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi," ma dalla da abin da Allah ke muku wa'azi da shi. "Inna Allaha kana sami'an basira," Allah ya kasance mai ji ko mai gani. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ya dora mu kan tafarki madaidaici. A nan za mu tsaya. Muna kuma wa mutanen Tungaggero, muna ba su haƙuri a bisa an sa wannan wa'azi ɗaya, Allah bai ba da iko ba, aka sake suna tunanin za a zo, kila sun kashe dukiyarsu ma sun yi abinci, kuma ba a samu an zo ba. Amma dai yau Allah ya kawo mu, kuma yau ma an zo a makare. Muna ba da haƙuri, wallahi babu wani abu, Allah ne ya kaddara haka kawai. Saboda haka kada kowa ya sa komai a ransa, haka Allah ya tsara. Kuma muna fata gwargwadon abin da aka jin nan Allah ya sa ku amfani da shi. Sai dai ni kam ba zan ɓoye kuskuren da na ga an yi ba, na ga an yi kuskure ƙato. Wannan wa'azin ƙofar gidan sarki ya kamata a yi shi, ba nan masallaci, ƙofar gidan sarki ya kamata a yi wannan wa'azin. Ma ban san me yasa aka yi shi a nan ba, amma kuma na san sarkin ba zai hana ba. Na tabbatar ko da kun yi magana ko ta waya na kira shi, na tabbatar zai bari a yi wa'azi a ƙofar gidan shi, balle ma tare ake da shi ko. Saboda haka gaskiya an yi kuskure, ni ina ganin dole sai an ba shi haƙuri dan ba a kyauta ba. Ƙofar gidan sarkin ya kamata a aje wannan, a yi wa'azi a ƙofar gidan, a yi addu'o'in alkhairi, kuma wannan karatun musamman na amana ya san menene ma, Allah ya ƙara ɗora mashi. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.